Na Abdullahi Tukur, wanda aka fi sani da Bonus. To, dama mu babban matakin da muka ɗauka shine isar da sako. Yawa, mu isar ma da gwamnati sako ta san irin halin da muke ciki na matsi da rashin tsaro da tsadar rayuwa da karyewan darajar naira. Saboda babban burinmu daman gwamnati ta san halin da muke ciki. Kuma sannan yanda kowa ya fito ga yanan, ba wanda ba zage wani ba, ba taɓa kayan wani ba. Su muna fata kuma haka za a gama. Yanzu muna fata gwamnati ta ji, tunda dai ba irin kiran da ba a mata ba, an yi rubuce-rubuce.
Sunana Comrade Suleiman Muhammad. Mun gudanar da press conference akan halin da al'umma za su shiga, amma gwamnati bata ɗauki matakin da ya dace ba. Bayan wannan, Arewa People's Unity Association ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi shirye-shirye a kafafen watsa labarai daban-daban na kira ga gwamnati na cewa ta duba halin da al'ummar ƙasa ke ciki. Musamman shi shugaban ƙasa, tun da shi aka zaɓa, ya fito ya wa al'ummar ƙasa jawabi. Kuma babban abin da muke bukata ya yi a wannan lokaci shine a maido da wannan tallafin mai, sabida shine ya canza al'amuran ƙasa, aka samu hauhawar farashi, al'amura suka tsananta. Sannan maganan kuɗin wutar lantarki da na iskan gas da aka ƙara, a maida shi yanda yake, saboda masu ƙananan masana'antu da ƙananan sana'o'i su samu su iya ci gaba da gudanar da harkokinsu. Sannan abu na uku cikin abubuwa na gaggawa waɗanda al'ummar Najeriya ke bukata a yi, a tabbatar da an buɗe boda, a kawo abinci ya wadata. Abu na hudu cikin matsakaicin zango, medium term planning, wanda muke bukatan gwamnati ta yi shine ta mai da hankali akan al'amarin da ya jibanci tsaro, musamman mu a nan arewa. Wannan ya sa al'umma sun ƙaurace daga garuruwansu na asali, ya sa al'umma ba sa iya zuwa su yi noma. Wannan shi ya haddasa ƙarancin abinci, aka samu tsadar abinci. Abu na biyar a ɓangaren long term planning da muke so gwamnatin tarayya ta ɗauka shine a duba kuɗaɗen da ake kashewa wurin gudanar da gwamnati. Bai yiwuwa a ce sanata zai hau mota na sama da miliyan 200. Bai yiwuwa mataimakin shugaban ƙasa a gyara masa gida da sama da biliyan 2. Bai yiwuwa shugaban ƙasa a siya masa jirgin sama na sama da biliyan 2, a kuma ƙasar da naira 30,000 ike gagaran a biya ma'aikaci. Bai yiwuwa zaɓaɓɓun sanatoci da 'yan majalisunmu su karɓi kuɗi sama da miliyan 30 a wata, a ce naira 30,000 ya gagara a iya biyan ma'aikaci a Najeriya. Sabida haka kuɗin da ake kashewa a ɓangaren gudanarwa na gwamnati dole ne a duba shi, a rage shi, a zabtare shi. Wannan shine bukatun 'yan ƙasa. Mun ce za a yi zanga-zanga na lumana, za a yi gangami na lumana. Ana ikirarin cewa za a yi fashe-fashe, za a yi sace-sace. Muna ƙara tabbatar da cewa zanga-zangan mu na lumana ne. Mun fito ne mu nuna wa duniya mu abin da ya dame mu shine tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da al'ummar mu ke ciki. Mutanenmu ba ci ma zaune ba ne. Ba mu bukatan wani ya ba mu shinkafa, ba mu bukatan wani ya ba mu 5,000, 2,000. A tabbatar da tsaro, al'ummar mu za su yi noma, su ci da kansu har su bayar kyauta. Al'ummar mu za su har su taimaka wa wani. Saboda haka ba mu bukatan kuɗi na tallafi daga kowa. Abinda muke bukata, a tabbatar da cewa an yi adalci a gudanar da gwamnati.
Mai adalci saboda al'ummar ƙasa su samu sauƙin rayuwa. Wannan shine abin da muka fito mu shelanta wa duniya, kuma a kansa muke. Duk wani wanda yake son ya ga an yi tashin tashina da tashin hankali, muna fatan wannan ba zai faru ba. Wannan shine saƙonmu ga gwamnati, saƙonmu ga sauran al'umma: a ci gaba da yin zanga-zanga na lumana, na zaman lafiya, mu nuna wa duniya cewa yanda ake cewa muna da arziki, to akwai arzikin, amma muna cikin talauci, muna cikin kunci, muna wahala. Jama'a, assalamu alaikum.
Da manya da yara ya yi daidai. Kuma wannan abu da suka fito sun yi daidai, saboda wahala ta ishi al'umma. Wahala ta ishi al'umma. Abin da za a ci yana nema ya ma gagara. Ya ma gagara. Akwai wanda da ido na na gani kwana 3 ba su dafa abinci ba. Matar shi, wallahi tallahi, matar shi sata tukunyar abinci ta yi. Wallahi billahi azim, sata tukunyar abinci.
Wannan tallafi a mai da shi.
Ta zo ta ɗebi abinci ta bai ma yaranta suka ci. Sa'in nan an zo ana
Tallafin nan na mai a mai da shi yanda yake.
Wannan tallafin mai mu a mai da shi, mu a mai da shi. Idan ba a mai da shi ba, kullum a
Buɗe boda a kawo abinci.
A fito da abinci, al'umma su ci. Wahala ta ishe mu. Tana irin baƙar wahala da 'yan hayi suka sha a kan shi, bai kamata gwamnati ta cuci mu. Ta cuci 'yan hayi, ta cuci 'yan hayi, don ma a cikin, amma cikin Kaduna 'yan hayi ta ci amana wallahi. 'Yan hayi ta ci amana saboda an wahala, an wahala, an wahala a kansu, an zaɓe su. Kuma Allah ya yarda, idan ba su daidaitar da wani abu ya koma mana daidai ba, su da ƙuri'a a cikin Kaduna, inda 'yan hayi ne sun.
Jama'a, salamu alaikum. To, abinda ba a so ya faru ya fara faruwa. Domin duk gwamnatin da ta bari har talakawa suka fara fusata, to ta faɗi. To don Allah ina kira ga gwamnati ta yi amfani da abin da ta gani yau da safen nan, ta dawo da tallafi.
Gaskiya ne.
Sabida tallafi shine ya shafi kowa. In kai direba ne, lokacin tallafi, in kai lodi daga Kaduna ka ɗauki fasinja 2,000 biyu, za ka haɗa 12,000 a mota. To man 8,000 zai kai ka Kano ya dawo. Kaga kana da 4,000, ko baka samo kowa a hanya ba, za ka dawo gidanka.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu sai direban gob ya sa man 16,000. A'a, zuwa kawai, zuwa kawai. In zai dawo sai ya sa na 16,000. Kaga 32,000. To ya yi lodin 22,000 a gareji. Kaga ya zuba man 16,000, saura 6,000. Ya yi sallama 2,000, saura 3,000. In ya je Kano ba, in matarsa za ta mutu a Kaduna, in dai zai dawo ya sai da safiya ɗaya. Sabida haka ina kira ga gwamnati ta dawo da tallafi, a dawo da mai kawai. In aka dawo da mai, komai ya ƙare. Sabida haka jama'a, matasa yan uwana, kana da doka a hannu. Wannan abin da kuka yi da muka yi, to ya yi daidai. Kana taɓa shagon wani, kana fasa motar wani, domin mai shago talaka ne dan uwanmu, da wahala ya samu kuɗin. Haka ne? Sabida haka kana taɓa motar wani, wani ba tashi bace, an saya an bashi ne yana bada balance. Mai keke napep wani ne ya saya ya bashi yana fatis. Saboda an muka rusa, mun rusa kanmu ne. To don Allah ka
Saboda mun shiga wani hali na kuncin rayuwa, mun shiga hali na halin kakanikayi dalilin shugabanni, dalilin cire subsidy na mai da aka yi, dalilin kulle boda da kuma insecurity a arewacin Najeriya. Wannan zanga-zanga da muke a Rigasa, ni ne na asalin zanga-zanga na fara, ko ba ka ba? An na samu challenge daga wurin hukuma, na samu challenge daga hukumar 'yan sanda ta Rigasa. Sun kama ni akan na fara zanga-zanga, amma cikin yardar Allah sun sako ni, saboda tsarin mulkin ƙasa ya bani dama nuna express, wato nuna fushina, amma ta ɓangaren Peaceful na abin da yake hakkina ne. Bayan mai sake mu kuma mun zama cigaba da zanga-zanga a cikin kwanciyar hankali da kuma tsari da kuma bin dokokin ƙasa da kuma bin umarnin hukuma. Kuma muna kira ga mahukunta, musamman shugaban ƙasa wanda ke muka zaɓe shi da ƙuri'unmu constitutionally, saboda ka ya damar tallafin man nan, ya buɗe wani bodoji, abinci ya sauƙi, ya bayar tsaro arewa. Arewa ba a noma, ana zubar da jininmu, babu tsaro, ba ga yunwa, muna gaba gashi mun gama karatu babu aiki. To me yake so mi ga azabtarwa? Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa da gaggawa idan mun tallafin mai. Muna kira su gaggawa.
Ai ya sauka kawai, ya sauka kawai, ya sauka.
Muna kira Gaggawa, gaggawa dawo mana tallafin abinci, tallafin wutar lantarki da sauransu.
Ya sauka kawai, kawai. Kawai ya
Daga cikin ne mutum.